Turƙash! A yanzu dai haka wato rikici ya ɓarke a cikin ƙayataccen shirin nan mai taken suna Sahiba, bayan wato dogon lokaci da aka shafe Sahiba wato ba ta sakarwa Nasir fuska. Sai dai kuma a yanzu haka Nasir fa ya riga da ya gayyaci wato abokansa domin su zo su ci abinci a wannan gida, amma kuma abin da muka fuskanta shine fa Sahiba ta ƙi ta zauna wato a yi wasa da dariya da wayannan abokai nasa da suka zo wannan gida. Wannan shi dalilin da ya sa wato ran Nasir ya ɓaci. Sannan kuma duk da dai ita Sahiba ta kawo wato uzuri kan cewa za ta je ta yi sallah ne, kuma su ma karan kansu wato abokan Nasir sun goyi bayan ta, duba da ganin cewa ta ce za ta je ta yi sallah ne, sannan kuma sun ta yabanta wajen ganin cewa wato ta iya girki. So amma kuma bayan sun tafi, lalle babu shakka ya nuna fa cewa abin ya ɓata mai rai. Wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe sa'in sa ya haɗo su har ta kai ta kawo kan cewa ma waye ita, waye mahaifinta. Sannan daga ƙarshe ya gaya mata baƙar magana kan cewa au, ashe ma fa baki da mahaifi ko? Wanda a daidai wannan lokaci fa Sahiba ta ce mai ya daina, in ba haka ba kuma komai zai iya faruwa idan har wato ya ci gaba da taɓa mata mutuncinta. Wanda mun san da cewa daga ƙarshe zagin ta yi, wanda ita ma fa ba ta yi wata wata ba, direct ta maimai da martani. Ya ce waye babanta, sannan ita ma fa ta maimai da martani kan cewa kai ma waye baban naka? So a daidai wannan lokaci ne direct ya ɗaga hannu ya mari Sahiba. Yana marinta kuwa sai ta gefe kawai sai muka ga shi ma fa wani ya mari Nasir. So amma ba mu san wato wani mutum ba ne ya mari Nasir. Sannan kuma dai a yanzu haka a Hajiya fa Madina ta riga ta je har gidan iyayen Sahiba, ta je ta ba su haƙuri, duk da dai sai ta roƙe su sosai da sosai kafin ma wato su amince har ta yi wannan bayanin. Kuma daga ƙarshe ta yi musu bayani, sannan kuma ta nuna musu cewa fa a yanzu haka ne ta fahimci cewa ashe ma Sahiba wato ta fi ta, duba ganin cewa ita Sahiba an san mahaifiyarta, an san mahaifinta. So amma kuma ita ya kasance ba a san waye mahaifinta ba, ba a san waye wato mahaifiyarta ba. Wanda a daidai wannan lokaci ta yi kuka sosai da sosai. Sannan kuma za mu iya cewa su Ikilima fa a yanzu haka sun riga da sun canza wato Madina tun lokacin da ta bayyana cewa ashe ita ba 'yar gidan Ɗahiru ba ce, wato marigayi Alhaji Baba da ya rasu. Tun daga wani lokaci suka canza mata. Kuma a yanzu haka halin da ake ciki, so suke wato su karɓa wannan gida da take ciki wanda Alhaji ya bata kafin ya rasu. Duk da dai shi ya bata kyautansa ne, sannan kuma su a yanzu haka suna ikirarin cewa ai abin nan shi ma yana cikin gadon su. So amma ita wannan abu bai dame ta ba, kawai dai ba ta so wato su cire ta daga cikin 'yan uwansu. Wannan shine babban abin da ya dame ta, duba da ganin cewa ta ga alamar kamar za su iya yin haka. Wannan shine hanyoyin da suke bullowa. Kuma dai a yanzu haka wato Madina ta riga ta je wato a wajen mahaifiyarta, wanda kusan za mu iya cewa kamar mahaifiyarta da duba da ganin cewa ita ce ta rene ta har zuwa girmanta. Sannan kuma duk da dai ta yi ta yi ta gaya mata me matsala, amma kuma ina, ta kasa gaya wato Umma abin da yake faruwa. Kawai ta ce mata ba komai. Kuma lokacin da suka zo suka shiga mota, daidai lokacin da wato Mubarak yake tuƙa ta, Mubarak ya fahimci cewa akwai damuwa a fuskar wato mahaifiyarsa. Hatta ƙanwar wato Mubarak ɗin ita ma ta fahimci haka, amma kuma fa har ka yanzu Hajiya ta ƙi ta gaya musu wannan damuwa. Har ka yanzu mahaifiyar tasu wato Madina ta ƙi ta gaya musu wani irin damuwa ta shiga, sannan wani irin damuwa take ciki har suka koma gida. So bayan sun koma gida ne sai take musu magana kan cewa fa su har haɗa wato kayan su, domin daga nan zuwa ran Asabar gaba ɗaya za su bar gari, domin wannan ba gidansu ba ne. A yadda Mubarak ya yi mamakin jin wannan kalma, duba da ganin cewa bai taɓa tsammanin cewa wannan ba gidansu ba ne. Shi kallon da yake wannan gida fa nasu ne. Yayin da ya tambayi ƙanwarsa, sannan kuma ƙanwarsa ta nuna mai cewa fa ai shi gaba yake da ita, saboda haka zai fita wato sanin gaba ɗaya abin da yake faruwa. Sannan kuma a yanzu haka sanda fa ya riga da ya baro wato garin da yake, ya shigo Kaduna, kuma ya shigo ne kawai domin ya zo ya nemi wato ‘yarsa ta cikinsa. Duk da dai a baya ya guje ta, sannan kuma ya guji mahaifiyarta. So a yanzu dai haka halin da ake ciki, mun san da cewa kuɗin motarsa ma bai kai ba, taimaka mai aka yi aka taho da shi. Sannan kuma a wannan gaba kuma a harka dai yanzu bai haɗu da Sahiba ba, amma kuma yana ta neman ta, duba da ganin cewa gaba ɗaya yanzu haka ƙarfinsa ya ƙare. Duk da dai mun san da cewa a baya ma akwai wato mutumin da ya ce ya taɓa mallakan trailer. So amma sanadiyar wato alhakin wannan yarinya da take bibiyarsa da ta matarsa, wani shi dalilin da yasa daga ƙarshe ma hatsari yayi, gaba ɗaya trailer nan ta ƙone gaba ɗayanta. To tun daga lokacin ne karayar arziki fa ta zo mai. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna wato alaƙanta abin da cin mutunci da yawa wato uwar gidansa da kuma wannan ‘ya tashi da ya ƙi karɓa. Gashi kuma a yanzu haka yana neman su ido rufe. Shin wannan mari da wato Nasir Ya yi wa Sahiba ya ɓata maka rai ko kuma yaya? Idan har ya ɓata maka rai, za mu so ka rubuta mana a comment section. Sannan kuma tambayar da muka zo da ita ita ce, wato a cikin dai wannan ƙayataccen shiri, waye kuke tunanin cewa, waye kuke zargin cewa wato ya mari Nasir a cikin wannan shiri mai taken suna Sahiba? Duba da ganin cewa ba a nuna mana shi ba kuma ba mu san ko waye ba. Saboda haka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.